Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Uwani 'yar ƙashin gwiwa, kashi na 14. Mami zaune take a kujera ita da su Hajiyan Safina. Kallo ɗaya za ka yi tufafin jikinsu ka san an narka dukiya a wurin, musamman mami da ta saka wani ɗanyen laishi mai walwali da ɗaukan ido. Ta sha kwalliya, ɗaurin na ya das, tamkar bata ajiye su Jafar ba. Shigar su Shukura babu ya Uwani ta miƙe za ta fita waje, don ta samu ta ga tsarin wurin da yadda take so ta samu damar baza manufarta, saboda ta ci alwashin sai ta kunsa mami bakin cikin da zai kafa mata tarihi a kundin rayuwarta. Tashin da za ta yi, idon ta yi sauka akan Jafar da ke zaune a wata kujera shi da Safina. Lokaci ɗaya ƙirjin Uwani ya buga, don ko ba faɗa ba ta tabbatar kusa da Jafar Safina ce, duba da yadda suke sakarwa juna murmushi suna hira cikin so da ƙauna. Ƙwalla ce ta shigo mata ido ba tare ta san dalilinta ba. Ta haɗe yawo mai ɗaci, tana shirin fita suka haɗa ido da Jafar. Kallonta yake tamkar ya ga sabuwar halitta. A hankali ta janye idon da ta fice daga cikin hall ɗin. Da sauri Jafar ya miƙe ya kalli Safina ya furta, "One minute, love." Bai jira amsar ta bai ba bayan Uwani. A can wani ɗan dandamali ya hango ta. Zamanta babu ya hango wani matashin saurayi ya ƙarasa wurin. Sallama ya fara yi Uwani, a hankali ta goge hawayenta ta amsa masa. "Mai kyau, lafiya kike kuka kuwa?" Matashin ya furta a daidai lokacin da Jafar ya ƙarasa wurin. "Kaina ke ciwo," Uwani ta furta a sanye. "Kai, me kake a nan?" Jafar ya furta a tsawace. "Dama babe ɗin nan ce na ga ta yi min shine. Ko me yasa wani lokacin baku da hankali? Ba kwa tantance mata aure da budurwa ne?" Da sauri matashin riƙe baki ya ce, "Mai gida, don Allah kai haƙuri, ban san tana da aure ba." Jafar bai amsa masa ba sai ya aika masa da harara da yake yi. "Me ya fito da kenan? Za ki zo kina kuka. Me yasa ka koran min saurayi?" Uwani ta wurga masa tambaya ita ma. Ran Jafar ya sake ɓaci, a ɗan tsawace ce, "Za ki amsa min ko sai na ɓata miki rai?" Uwani ta juya da kanta gefe, har lokacin hawaye take yi. Jafar ya sake zagayowa ta gabanta ya ce, "Ba tambayar ki nake ba?" "Ni ma ai tambayar ka ne, me yasa ka koran min saurayi?" Rike baki Jafar yana mamaki, yana shirin magana ya ji ta ci gaba da cewa, "Kai ma fa warewa kai a wuri daban, kai da budurwarka kuna hira, ni ma ba sai ka bar ni ne sabgar gabana ba?" Ran Jafar a ɓace ya furta, "Da aure na a kanki, baki isa ki ma wani iskancin ba wallahi. Sai ki bari ranar da na sauke igiyona uku daga kanki, sai ki je can ki kula duk wanda zaki kula, kuma ki tashi koma ciki, bana buƙatar ganin ki a nan." Uwani ta yi kamar bata san me Jafar yake faɗa ba. Ya sa hannu da ƙarfi ya fusgo ta har ta kusa faɗa a kansa. A daidai lokacin Safina ta ƙarasa fitowa gurin don ta ƙarasa gun don ta ji Jafar shiru bai koma ba. Ganin abin da Jafar ya Uwani sa ƙirjinta ya buga. A ɗan hargitse Safina ta haɗe fuska tana faɗin, "Baby, me kake haka? Wace ce wannan?" Uwani ta wurga mata harara sannan ta ja jiki. Jafar na shirin magana daga gefe suka ji Madina 'yar wurin baban Mustapha ta ce amaryarsa ce. Wataƙila sarauta ce ta motsa ya biyo ta yake lallaɓa ta. "Kin san diramar ya Jafar da Uwani ba ta ƙarewa. Ni ban san ma yadda zaman su yake ƙarewa ba. Don wallahi na san wata rana sai su cinna wa gidan su wuta." Madina na gama magana ta yi gaba tana murmushi. Dan ita san bata san wace ce Safina ba. Uwani ta fuske hannunta daga jikin Jafar ta dubi Safina ta furta, "Sai ki yi nazari, domin ganin buzu a masallaci ya ishi tunkiya ta yi hankali." Daga haka Uwani ta wuce, ko waigensu bata sake yi ba. Safina ce ta ƙura Jafar ido da kallon tuhuma ta furta, "Wace ce wannan yarinyar? Kuma me ya alaƙarta da maganar da waccan ta faɗa?" Jafar ya ɗan saita nutsuwarsa ganin zancen da Madina ta faɗa bai shigi Safina ba. Ya sakar mata murmushi ce, "Cousin ɗina ce. Yarinya ba ta da kunya na, akwai wani yaro ɗan iska ne da iyayenmu suka hana ta kula shi. Ina fitowa na gansu a zaune suna hira. Akan na kore shi take neman ta min rashin kunya. So kar ki damu da maganar Madina. Duk irin wasan na ne na abokan wasa, ita ma cousin ɗina ce." Sai a lokacin Safina ta sauke ajiyar zuciya, ta ɗan saki murmushi ta furta, "Dama maganar ta bata wani dame ni ba because I trust you. Na san ko girlfriend baka da ita. To ma ta ya har zaka iya rayuwa da wata macen ba ni ba?" Jafar ya saurin gyaɗa mata kai sannan suka koma ciki. Jafar tun da ya zauna hankalinsa na wurin Uwani, da ya san yarinya ba ta da hankali tsaf, sai ta fita ta je ta kula samari a waje, har sai da Safina ta lura hankalinsa kamar yana wani wurin. Uwani na shiga ta wuce wurin mami ta ɗan sunkuya wurin kunnenta ta ce, "Mami, wani ƙaton mutum mummuna a gate ya ce wa a kira ki zai yi miki fatan alkhairi." Ras gaban mami ya buga, duk esin da ke wurin bai hana gumi ya keto mata ba. Ta yi ƙasa da murya ta ce, "Wani iri ne mutumin? Kuma kin tabbatar abin da ya ce miki kenan?" Uwani ta gyaɗa kai ta ce, "Ni fa surarsa tsoro ta bani ma. Yatsun hannunsa bibbiyu ne fa. Gashi saman tsakiyar kansa na ga har hayaƙi yake yi." Da sauri mami ta ce, "Hayaƙi?" Uwani ta gimtsa dariyar ta haɗe da gyaɗa mata kai.
Ƙawayen Mami da ke wurin jin abin da Mami ta faɗa yasa suka ce, "Hayaƙi kuma? Me yake hayaƙin?" Uwani za ta yi magana da sauri Mami ta katse ta da cewar, "Wai bayan fitowar mu daga gida ne aka ga kicin na hayaƙi. Amma daɗin yara ya kashe, dama gas ne, ashe ba a kashe ba, abinci ya fara ƙauri." Gaba ɗaya suka furta, "Alhamdulillah, Allah ya kiyaye gaba." Mami ta riƙe hannun Uwani suka tashi daga wurin, sai da suka matsa daga wurin mutane sannan ta furta, "Maza koma ki zauna, kuma kada ki faɗa ko wannan maganar." Uwani ta bi Mami da kallo ganin yadda take kwantar mata da murya. Uwani ta koma mazauninta tana ci gaba da 'yan kalle-kallenta tana murmushi ƙasa-ƙasa. Auta ce ta ƙarasa wurinta ta ce, "Uwani, ina kika je ne? Ki zo mu je mu rawa." Da kamar Uwani ta noƙe, sai kuma ta bi Auta suka shiga filin rawa suka fara takawa a hankali. Wani abokin Salim ne ya shiga ya fara yi wa Auta liƙi. Babu jimawa wani ma ya shiga ya fara wa Uwani liƙi. Ganin irin kuɗin da suke zubarwa akan Auta da Uwani yasa MC ya fara koɗa su yana faɗin, "A gaskiya wannan biki ya albarka, ga wasu abokan ango nan su ma da alama sun yi kamun matan aure." Wani irin tuƙuƙin ɓacin rai ne ya mamaye Jafar, musamman da ya ji kalaman MC. Ita ko Uwani kowa jikinta sai juyinta take tana sakin murmushi. Sai da Uwani ta gaji don kanta sannan ta ja hannun Auta suka fita daga cikin filin. Musin ne ya biyo Uwani yana neman lambar wayarta. Nan take Auta ta shaida masa tana da aure, ba dan ya so ba haka ya koma ya je ya zauna. Uwani na daga zaune ta buƙatan kek ɗin amarya da ango da kallo. Ya ƙawata sosai kuma a tsaye ya kusan tsayinta, don da gani an narka dukiya a jikinsa. Ta waiga ta hangi yadda Mami ke washe baki cikin farin ciki. A fili Uwani ta furta, "Ya zama dole taron nan ya watse yanzun nan." Miƙewa ta kira Auta ta ce ta raka ta, za ta yi fitsari. Umaira da Na'ima ƙawayen Auta suka ce za su raka su ma, don ita ma Na'ima fitsarin take ji. A ɗan zagayen hall ɗin banɗakunan da ke guda uku a jere suke, sai dai wurin duhu gare shi ba kamar can wurin da mutane ke zirga-zirga ba. Daga ɗan baki-baki su Auta suka tsaya, Uwani da Na'ima suka ƙarasa. Uwani dama babu wani fitsari da take ji, kawai don ta tashi wurin da ƙura ne. Tana shiga ban ɗakin ta ƙwalla ƙara tana faɗin, "Wayyo kunnuwa na, Auta suna fuskar ƙafata, wai kunnuwa za su cire, sun ce duka sai sun fige kunnuwan mutanen wurin." Uwani ta fito daga banɗakin a waje tana doka ƙauran banɗakin da Na'ima take ciki. Tun Uwani bata gama iyo ba, Auta da Humaira suka zuba a guje. Na'ima na jin haka ta fito a guje, wando na saɓulewa don ko fitsarin bata gama ba ta ji ihun Uwani da abin da take faɗa. Sai da Uwani ta ga sun shige, sannan ta tsalle ta sauke fes ɗin wutar wurin. Ta kuma ƙarasa can bakin ƙofar hall ɗin da gudu a cikin ɗakuna ta laluba ta tura ƙofar shiga hall ɗin ta datse ta. Lokaci ɗaya hall ɗin ya kace mai da ihu, masu kuka na yi, masu kiran sunan Allah na yi. Mami kuwa dama tun lokacin da wutar wurin ta ɗauke take sakin fitsari ba ji ba gani. Uwani kuma ta fara bi tana gasa mutane mintsina, wasu kuma sai dai ta sa takalminta ta wanka musu mari da shi. Sai dai ka ji ƙato ya zuba ihu yana cewa, "Wayo sun mare ni." A haka ne Uwani ta daga takalmi ta tafka Salim a fuska a galabaice ya furta, "Wayyo Allah na, Shukura kin cuce ni. Sai da na ce ba zan zo ba kika tilasta mini." Securities ɗin wurin ne suka buɗe ƙofar da ƙarfi. Ganin abin da yake faruwa yasa suka fara haske-haske. Ɗaya daga cikinsu ya zagaya ya ɗaga fuse ɗin wutar, lokaci ɗaya haske mamaye cikin hall ɗin. Kallon kallon kowa ya tsaya yana yi ganin yadda suka hargitse lokaci ɗaya. Jafar na ɗagowa ya gan shi sakale a jikin Hajiyan Safina, ga jakarta a rataye a saman kafaɗarsa. Ta zagayo ta cikin kansa. Da sauri ya ja da baya a kunyace, ita ma Hajiyan Safina ta matsa gefe saboda kunya kamar ta nutse a ƙasa. Da Mami da Salim sai kallon juna suke ganin yadda suka dama fuskokinsa da zungureren kek ɗin amarya da ango. Jin sanyi-sanyi akan Mami ya sa ta kai hannu sai jita ta kwaso wani labcecen kek a saman kanta. Tana waigawa ta hango gwagwaron kanta ya yi cokoko a saman kek ɗin. Shukur kuma na makale da MC, sai da ta da haicinta ta duro daga bayansa, dan shi ma bai san ya saba ta a baya ba saboda tashin hankali. Uwani na ankare da su ɗaya bayan ɗaya, ganin har lokacin a firgice suke ya sa ta manna a guje ta hau faɗin, "Ga su nan, ga su nan sun fara cin ƙafafuwan mutane, wayyo Allah ƙafata." Ta hanyar geta a guje, aiko a guje mutane suka rufa mata baya. Salim yana gudu babbar rigarsa na taɗe shi da abokansa. Ita kwa Shukura kafin ta je bakin ƙofa faɗuwa kusan biyar ta yi tana tashi. Mami bata jira ɗaukar ɗan kwalinta akan kek ba, ta fita a guje zanin jikinta na ƙoƙarin kuncewa. Tamkar korarru dai ko waɗanda suka dawo daga wurin da wata tarzoma ta tashi, haka 'yan biki suka koma gida. Wasu babu ɗan kwali, wasu babu takalmi. Dadi na daga saman barandarsa yana karanta jarida ya fara jin bugun gate da ƙarfi kamar za a ɓulle ƙofar. Yana kallo Lado ya buɗe musu ƙofa, a yanayin yadda suka shiga ne ya sa ya fahimci wannan taron shi ma ba a wanye lafiya ba. Bayan da suka shiga suka bawa Dada labari, banda dariya babu abin da take sheƙawa.
Mami ko takaici da bakin cikin da ta shiga har ya fi na ranar kamu, domin ba ƙaramin zanta ta yi a cikin ƙawayenta ba. Uwa uwa kuma yadda ƙananan maganganu suka dinga tashi. Jafar shi da Safina babu wanda ya nemi wani a lokacin da ƙuran ma ta lafa, sai washe gari suka haɗu. Ita ma uwa ne a wannan ranar a ɗakin da ta kwana, dan ta gaji tubus, jikinta sai ciwo yake yi. Zuciyarta fes take ji don ta san ko babu komai yadda mami da Shukura suka tozarta ta, suka wulaƙanta ta, suka laƙa mata sata, ita ma ta fanshe abin da suka yi mata. Don haka a ranta ta furta, ai ko yanzu kasuwa ta tashi ɗan koli ya ci riba. Tunda ta san dai babu wani taro da za a kuma yi sai kuma na ɗaurin aure. Washe gari ne ya kasance ranar ɗaurin aure, kuma wurin ƙarfe 12 rana aka ɗaura auren Shukura da Salim. Ango ya zo da abokansa, sai hotuna ake yi. Mami sai shiga ake yi ana fita cikin shigar alfarma. Wurin ƙarfe 4 ne kuma Salim ya aiko da motoci aka ɗauki amarya da 'yan kai amarya. Sai dai ko da wasa uwa na bata yi gigin bin 'yan kai amarya ba. Hajiyar Safina kuma da Safina suka fito da jakunkuna domin jirgin su ƙarfe 6 na yamma zai tashi. Kafin su fito sai da Dadi ya mata godiya sosai, sannan ya nuna mata bayan kwana 2 zai nemi mahaifin Safina sai magana auren su Jafar. Bayan ya warware tunda yana fama da matsalar ciwon shuga ne. Saboda a nazarin da ya duk abin da mami ta yi babu laifin Jafar a ciki. Hasali ma ya yi masa biyayya ya auri zaɓinsa, kuma suna zaman lafiya, don haka shi ma zai yarje masa ya auri zaɓin ransa ne. Sannan a hankali baƙi suka dinga watsewa, kowa ya kama gabansa. Dada ma bayan bikin da kwana 3 ta ce za ta tafi har da uwa ne. Jin kalaman Dada ba ƙaramin farin ciki ya dasa a zuciyar Jafar ba. Da yake gaba ɗaya suna zaune, Dada take magana, Jafar da bai san da tonuwar asirin su mami bai furta, ni fa tun da Allah ya ga ina zaune da yarinya na zuciya ɗaya, kuma Dada duk wannan bai miki ba, kawai ki ɗauke ta ki tafi da ita. Ƙirƙiri fa Daɗi kana gani ta kwashe kuɗin wurinka. Shewar da Dada ta saki ce ta katse Jafar, sai da ta bi Jafar da kallon harara, sannan ne Dadan ta zayyane masa duk abin da ya faru. Dadi na gama sauraron Dada ya ɗora da cewa, duk fa mahaifiyarka ta yi haka ne saboda wancan yarinyar Safina. Dalilin da ya sa ranar na ce maka ba za ka aure ta ba, amma na yi nazari na ga ba laifinka ba ne, sai dai a sannu zan ɗauki matakin da ya dace a kan ki Saratu. Mami ta yi tsalle-tsalle da ido, ta gagara yin magana, da kai ce mamaye Jafar yana mamakin abin da mami ta aikata. Bayan bikin Shukura da sati guda, Jafar ya koma Lagos da aiki. A daidai kuma wannan lokacin ne aka nema uwa na makarantar da auta take zuwa. An yi wa uwa na interview, wasu ta ci wasu kuma ta faɗi. Hakan ya sa hukumar makaranta ta nemi da ta saka uwa na a JSS2, amma Dada ya ce a saka ta a SS1. Zai nema mata mai lesson a gida a dinga koya mata abin da bata gane ba. Da yake makarantar haɗe take da Islamiyya da boko, ya sa uwani ta samu sauƙin horon mami. Asabar da Lahadi ne kawai babu makaranta. Ranar Asabar tica Nuhu ne yake koya mata ɓangaren boko. Ranar Lahadi kuma Malam Abubakar yake zuwa mata abin da ya fi shafi ɓangaren addini. Ana gobe uwani za ta fara zuwa makaranta, Dadi ya kira ta ɗakinsa. Bayan ta zauna ya furta, "Mamana?" Uwani ta ɗago ta amsa, sannan ya ci gaba da cewa, kin san dai ke yanzu ba yarinya bace ko mamana? Kin ga yanzu zaki fara zuwa makaranta, kuma mun yi wa malamin ku bayanin kina da aure, ki tsaya ki karatu sosai. Kin taɓa ce mini aikin tuƙin jirgin sama kike so ko?" Uwani ta ɗan yi far da ido sannan ta yamutsa fuska ta ce, "Gaskiya Daɗi na canza, ni fa ina jin 'yar sanda zan zama, don gaskiya na gaji da barazanar da ya Jafar yake mini da bindiga. Kaga idan na zama 'yar sanda sai mu nuna ma juna bakin bindiga, idan ya so ko harbe juna sai mu yi, ba shi kenan ba kowa ya huta?" Dadi ya murmushi ya ce, "Mama na kenan. Aikin ɗan sanda ai ba don a yi wa juna barazana ake ba, domin kare dukiya da rayukan al'umma ne. Ki dai nazari mamana, ki zaɓi wani aikin da kike ganin yafi." Uwani ta gyaɗa kai sannan Daɗi ya ce, "Alƙawarin awakanki da ne miki kuma yau zan sa a fara aikin rumfar da za a yi musu. Zuwa nan da kwana 4 na tabbatar an gama komai, sai na sa a kwaso miki su. Amma fa ba za a kawo kejin nan naki ba. Zan sa dai a haɗa miki wani, na ga wancan ya tsufa. Ya ma sunan zakaran nan naki?" Da sauri Uwani ta ce, "Wai Lawan mijin Fanteka? Allah sarki Lawan, wallahi Daɗi ne kewarsu. Na san suna can suna saka Dada magana." Dadi ya murmushi sannan suka ci gaba da hira. A cikin kwanaki kalilan aka yi Uwani wurin mazaunin awakanta. Kuma a cikin waɗannan kwanakin ne Dadi ya sa aka ƙara gyara masa ɗaya ɓangaren da ke kallon na Mami. Mami ta yi mamaki har ta gagara shiru a ranar da ta ga Dadi ya sa an kwaso mata wasu tarkacen da ta zuba a wurin. "Dadin yara, ni fa ban gane wannan gyaran da kake ba. Yaushe muka dawo gidan nan da za a ƙara gyara wannan sashen?" Dadi ya ɗan murmushi ya furta, "Saratu, dan zan gyara muhallina sai kin tutsiye ni da tambayoyi? Dama yau nake shirin sanar da ke Juma'a mai zuwa ne za a ɗaura mini aure. Ya kamata a sama miki ƙanwa, tunda sannu a hankali yaran nan tafiya suke yi."
Kwandon ubancan, Mamma ni zaka tozarta ka wulaƙanta? Da tun da ƙuruciya baka yi min kishiya ba sai yanzu da girma ya zo? Wallahi baka isa ba, sai dai ka zaɓa ko ni ko matsiyaciyar da zaka auro. Dadi ya saki murmushi sannan ya nuna mata hanya ya furta, Saratu, ai ƙofa a buɗe take. Ni ba zan miki dolen zama da ni ba, kuma idan muna da yawancin kwana aure na babu fashi. Gara ma ki kwantar da hankalinki dan ni ba zan yi auren nan dan nan wulaƙanta ki ba. Kukan da mami ta saka ne ya katse kalaman Daɗi. Sai ta miƙe rai ɓace ta ce cikin kuka, wallahi da mace ɗan kunama ne. Tsakanina da kai ban yafe maka ba. Mami ta fice tana doka masa ƙofa da ƙarfi. Murmushi Daɗi ya yi a fili ya ce, Saratu ko rigima. Abuwa ya ce a wurin margayya Fatsime ƙanwar Dada, kuma tun gabanin auren uwani ta dawo wurin Dada da zama sakamakon ta gama takabar mijinta da ya rasu. Shekarar ta 35, kuma duk tsawon shekarun da ta shafe da mijinta Allah bai taɓa bata haihuwa ba. Tun bayan bikin su Jafar, Daɗi ya fara gabatar da kansa a wurin Abuwa, sai dai nauyin sai sa ta gagara amincewa. Sai daga baya ne sannan ta ce masa sai addu'ar Allah ya zaɓa abin da ya fi zama alkhairi. Kuma ko da bata san abin da yake faruwa tsakaninsu ba sai daga baya. A wannan lokacin ne ragowar mutanen cikin gidan suka fara jin raɗe-raɗin abin da yake faruwa. Da yake mami ba wani fuska take ba wa fatalolinta ba, yasa ko a tsegumi babu wanda ya taɓa tunkararta da maganar. Saboda sanin wulaƙancinta yasa kowa yake kama mutuncinsa. Abuwa ta kasance mace mai sanyin hali, ba ta da hayaniya ko kaɗan, tana da haƙuri sosai, sai dai ba ta ɗaukar raini ko cin zarafi. Ƙaunar da Dada take yi wa ‘'yar uwarta Fatsime yasa bayan mutuwarta ta dawo da ita kan Abuwa, saboda duk cikin ‘'yan uwanta ta fi shaƙuwa da Fatsime tunda a hannunta ta taso. Tun ranar da Daɗi yawa mami maganar auren ta ɗauki fushi da shi, ko gaisuwa ba ta shiga tsakaninsu, don Majidda da Auta na kwantar mata da hankali. Lokacin da mami ta kira Shukura ta faɗa mata haka ta zuga ta tamkar ita ce uwar. Shi ko Jafar da mami ta sanar da shi addu'a kawai ya ce ta yi akan Allah ya sa ta garza a kamata. Don shi a ganinsa bai ga abin tashin hankali ba. Jin Jafar bai bata goyon baya ba ya sa mami ta katse wayarta, ko da ya kira ba ta ɗauka ba. A ranar Juma'a ne aka ɗaura auren Daɗi da Abuwa, sai kuma na Madina da gogonsu Sabi'u. Da yake ba wani taro aka yi ba ya sa ko uwa ne bata je gidan ba, don Daɗi cewa yi ba za ta dinga katse makaranta tana yawo ba. A farkon tafiyar Jafar Auta ke zuwa tana taya uwa na kwana. Daɗi da kansa ne ya ce ta dinga taya ta kwana, amma tun ranar da ya faɗa wa mami zai yi aure ta dakatar da ita. Da yake mami bata ba da fuska a game da auren Daɗi ba, yasa kowace ce Daɗin zai aura bata sani ba. Sai a washe garin ranar da Abuwa ta tare, saboda ko da aka kawo Abuwa Daɗi ya juyin duniya mami ta fito ya musu nasiha ta ƙi. Mami na fitowa falo a lokacin ita ma Abuwa ta fito cikin doguwar riga a tamfa sai zuba kamshi take. Ganin mami yasa ta saki fuska tana faɗin, Anti Saratu ina kwana. Sai da mami ta ƙare mata kallo tun daga sama har ƙasa sannan ta ce, riƙe gaisuwarki Abuwa kike kowa? Dangin miji sakare munafukai, wato har an samu wurin zama a wurin kishiyata. Za ki ɗebo guntun munafurcin ki ce wani ina kwana. Da ban tashi lafiya ba za ki ganni haka? Sannan a hankali da ita amaryar da ku zan haɗa ku in ci abu ta kazar ubanku. Abuwa na tsaye tana jin duk abin da mami take faɗa. Daɗi ya ƙarasa wurin ya furta, kafin dai ki haɗa dangin nawa da matar da na aura, ya kamata ki san matsayin wacce ke gabanki. Saratu me yasa kike haka ne? Mami ta ƙuri tana kallon sa. Dadi ya nuna musu dogo kujera yana faɗin, Saratu zo ki zauna, ke ma Zainab ki zauna. Sheƙiƙi mami ta kalle shi ta watsar ta gaba har ta kusa fita a tsawaci Daɗi ya ce, wallahi Saratu idan kika taka kafa kika fita sai ranki ya mummunan ɓaci. Ganin yanayin ɓacin ran da ke kwance a saman fuskar Daɗi ya sa mami ta koma ta zauna. Jiki a sanya Abuwa ita ma ta zauna. Dalilin da ya sa na tara ku a nan domin na tunasar da ku matsayin kowace a cikin ku. Da sauri mami ta katse shi, ban gane me kake nufi ba Daɗin yara. Daɗi bai kula ta bai ci gaba. Zan fara da ke Saratu, ke ce babba, ke ce uwar 'ya'yana, kuma ban yi aure domin na wulaƙanta ki ko don kin gaza ba, kuma ba don bana son ki ba ko ƙaunar ki, sai don ra'ayin kaina. Ki riƙe girman ki a matsayin ki na babba, bana son jin wani tashin hankali daga gare ki. Daɗi ya waiga gurin amarya Abuwa ya ce, ke kuma Zainab ke ce ƙarama, ban auro ki domin bana ƙaunar matata ba ko don ta gaza mini ba. A zabar mami ta miƙe tsaye tana nuna Abuwa ta furta, wannan ita ce kishiyar tawa? Wato ka ce auren cin amana aka yi. Ai shi kenan, dama ne na jima da sanin da ba ƙaunata take ba. Shi kenan burinta ya cika tunda ta haɗa ka da ‘yarta. Don haka ka riƙe kalamanka, babu wani amfani da za su yi min. Mami na gama faɗar haka ta fice fu ta shige ɗakinta. Abuwa ta sunkuyi da kai ƙasa idan ta ciko da ƙwalla ta furta, Daɗin Jafar, abin da na jima ina tsoro kenan, shi yasa tun farko na ƙi amincewa da maganar auren nan. Ba na son na zama silar tarwatsewar gidanka don Allah.
Dadi ya saurin katse ta. Ba na son ƙara jin wata makamanciyar magana irin wannan. Tashi ki shiga ɗaki, zan sa a kawo breakfast. Babu musu Abuwa ta shiga ɗakinta. Dadi ya miƙe ya nufi ɗakin Mami. Kamar ƙaramar yarinya haka ya same ta akan gado tana gumshin 'yan kuka. Zama ya a gefenta ya janyo ta da ƙarfi ta fara kiciniyar fisgewa. Rike ta yi sosai suna fuskantar juna. Dadi ya ciro wani hankacif ya bata sannan ya furta, "Goge fuskarki." Shiru Mami ta yi, ganin bata da niyyar goge fuskar ta yasa ya ɗauka ya goge mata sannan ya furta, "Me yasa kike son saka kanki damuwa akan abin da bai taka kara ya karya ba, Saratu?" Dadi ya kira ta da wani irin murya. "Ke ce matata ta farko wacce muka yi aure tun ƙuruciya, ke ce kuma uwar 'ya'yana wacce duniya ta sani da ita. Na san wace ce ke, kin san waye ne. Bana jin ko mahaifiyata ta san waɗansu ɗabi'un nawa kamar yadda kika sani. To ta yaya kike tunanin zan auri wata mace domin na tozarta ki ko na wulaƙanta ki? Saratu, da zan wulaƙanta ki, yau shekara sama da 30 da aurenmu ban taɓa wulaƙanta ki ba sai yanzu. Ina ƙaunar ki, kin sani. Amma me yasa daɗin yara?" Mami ta katse shi da muryar kuka. "Me yasa tuntuni baka yi auren ba sai yanzu? Me yasa baka fita duniya ka auri bare ba sai a danginka? Allah ya sani ba zan iya jure ganin ka tare da wata ba. Idan na furta haka na yaudar kaina. Don Allah ka rubuta min takardata, na haƙura da kai, daɗin yara." Murmushi daɗi ya sake ya furta, "Saratu kenan. Ke a gajeren hankalinki kina ganin zan iya sakin ki a yanzu? Ki nazari da kyau domin kin fi kowa sanin wane ne ni. Idan har zan rabu da ke, da tuni na jima da sakin ki. Ki tunani da kyau, kin san dai zan yi adalci a tsakaninku." Dadi yana kaiwa nan ya fice daga ɗakin ya barta. Masu sauraro, bara mu tsaya nan domin jin ya za ta kaya a gaba, sai ku tara a cikin kashi na 15 kenan. Bisalam, mun gode.